Ibrahim Ka-Almasih Muhammad Hafiz Baballe ne tare da Ibrahim Ka-Almasih Garba. Sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku yau Alhamis 6 ga watan Afrilu na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Ibrahim da kanin labarai.
To Baballe, Rasha ta ce za ta ba da haɗin kai ga Majalisar Ɗinkin Duniya game da makomar dubban yaran ƙasar Ukraine ɗin nan da ake zarginta da yin awon gaba da su muddin aka bi ƙa'ida, a cewar wata jami'ar Rashar. 'Yan majalisun dokokin tarayyar Amurka sun yi watsi da wani gargaɗi da Rasha ko China ta yi cewa kar su gana da shugabar Taiwan Tsai Ing-wen wadda ke ziyara a California. Sannan wata ƙungiya a Amurka na shirin kashe dala miliyan 70 don kafa wata sabuwar jam'iyya da zumar samar da ɗan takarar shugaban ƙasa na uku idan ta kama.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin namu ne za ku ji cewa an kashe akalla mutane takwas a wani rikici tsakanin makiyaya da manoma a jihar Taraba.
Lallai an samu aukuwan wani fitina da ya faru a ƙauyen Fesati da ke ƙaramar hukumar Usa a nan jihar Taraba, inda an samu dai wasu Kutubawa da aka kashe su, mutum sun kai takwas.
Ofishin kamfen ɗin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour ya mayar da martani kan zargin cin amanar ƙasa da gwamnatin Najeriya ta yi wa Peter Obi.
Za a zo a faɗa maka a masallaci a ce maka kakka zaɓa Inyamuri ko kakka zaɓi wani ba musulmi ba. Wannan an yi su da yawa, ba wanda ya ce uku. Tutar mu dai alhamdulillah Allah ya karɓe ta, mutane na son mu. To sai a zo amma nuna mana wannan maganar cewar kila ko muna ci da maganar addini ne.
Kamar kowace ranar Alhamis, yau ma muna tafa da shirin Domin Iyali da Alheri Grace Abdu ke gabatarwa. Bayan nan kuma muna tafa da karatun Alkur'ani mai girma daga bakin yara albarkacin azumin watan Ramadan. Amma kafin nan sai ku gyara zama ku sha labaran duniya kashi na farko.
Assalamu alaikum masu ga labaran. Rasha ta ce za ta ba da cikakken haɗin kai game da makomar dubban yaran nan 'yan ƙasar Ukraine waɗanda kotun ƙasa da ƙasa ta shari'ar manyan laifuka ta tuhumi shugaba Vladimir Putin da wata babbar jami'ar Rasha da laifin yin awon gaba da su, a cewar ita jami'ar jiya Laraba. Sai dai kash, babu wata tuntuɓa da ake yi a hukumance da Ukraine kan batun, duk da yake a shirye muke mu yi aiki tare da hukumomin da abin ya shafa, abin da jami'ar Maria Lvova-Belova, kwamishinar harkokin yaran Rasha, ta faɗa kenan a wani taro da Rasha ta kira a Majalisar Ɗinkin Duniya. Ta ƙara da cewa ba su gabatar mana da wata buƙata ba ko sau ɗaya, in banda wasu zarge-zarge marasa tushe da suke yi ta kafafen yada labarai. 'Yan majalisun dokokin tarayyar Amurka sun yi watsi da wani gargaɗi da ofishin jakadancin China ya yi cewa kar su gana da shugabar Taiwan Tsai Ing-wen wadda ke ziyara a California. Wani ayarin 'yan majalisun dokokin tarayyar Amurka daga manyan jam'iyyun ƙasar biyu, bisa jagorancin kakakin Majalisar Wakilan Amurka Kevin McCarthy, ya shirya ganawa da Tsai Ing-wen a ɗakin karatu na tunawa da shugaba Ronald Reagan da ke Simi Valley a California. Sa'o'i gabanin ganawar, wata kafar yada labaran Amurka mai suna Punchbowl News ta ba da rahoton cewa wasu daga cikin 'yan majalisun sun samu wasiƙun imel da ke bayyana abin da ta kira matuƙar damuwa da kuma adawa da hakan da China ke yi da wannan abin da ake shirin yi. A halin da ake ciki kuma, kakakin Majalisar Wakilan Amurka Kevin McCarthy ya gana jiya Laraba da shugabar Taiwan Tsai Ing-wen a California, yana mai kiranta wata mashahuriyar kawar Amurka. Yayin fara ganawar, McCarthy ya ce, "Ina da ƙwarin gwiwar cewa za mu ci gaba da samun hanyoyin da mutanen Amurka da Taiwan za su yi aiki tare don bunƙasa tattalin arziki mai kawo walwala da dimokuraɗiyya da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali." Tsai ta amsa da cewa mun fi ƙarfi idan muka haɗa kai. To amma ta kuma yi gargaɗi cewa barazanar matakan soji da ke fitowa daga China, wadda ke ikirarin cewa Taiwan yankin ƙasarta ne, ba abun wargi ba ne. Ta ce Taiwan na buƙatar abin da ta kira yanayi na zaman lafiya, sannan tana ƙoƙarin zama amintacciyar abokiyar hulɗa ga duniya.
An jima kaɗan Ibrahim zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu. Wani rikici da ya ɓarke tsakanin manoma da makiyaya a ƙauyen Fesati da ke ƙaramar hukumar Usa a jihar Taraba ya yi sanadin kashe mutane aƙalla takwas da kuma ƙona gidan sarkin Usa. Daga Jalingo ga rahoton da wakilin Lado Salisu Garba ya aiko mana.
Rundunar 'yan sandan jihar Taraba ce dai ta tabbatar da wannan rikicin da ya faru tsakanin manoma da makiyaya a yankin Fesati da ke karamar hukumar Usa a jihar Taraban, ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan SP Usman Abdullahi. Rikicin da ya janyo rasa rai sama da takwas da kuma kona gidan sarkin garin Usa.
Lallai an samu aukuwan wani fitina da ya faru a ƙauyen Fesati da ke karamar hukumar Usa a nan jihar Taraba, inda an samu dai wasu Kutebawa da aka kashe su, mutum sun kai takwas. Sannan matasa da suke wannan ƙauyen Kwesati suna tuhuman ainihin ai Fulani ne suka kashe wayannan 'yan al'umman Kutub ɗin.
Wani rikicin manoma da makiyayan ne ya sanadiyar wasu fasatattun matasa suka kawo hari gidan sarkin garin Usa, suka kokona gidan tare da tarwatsa iyalansa, kamar dai yadda shi sarkin da yanzu haka yake gudun hijira ya shaida mun da bakinsa yayin da na fara tambayarsa sunansa ta wayar talaho, wanda ya ce.
Ne ne Kidon Lisan mai suna Anduwa. A daidai ƙarfe 7 haka nan ina gida. Ban san abin da yake faruwa, kawai na ji bindiga pa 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 gidana. Ina ganin har ana ta fasa ba mana katanga. Sai na fita, sai suka kama ni, suna kama ni suka ce za su kashe ni yau. Da suka kama ni na wurin su sun zo suna yi kokowa da su, suka kubce na hannun su. Na shiga ɗakin makoci na, har da haka ban tsira ba, an zo an fafasa ɗakin makoci nan din ma da duk suna aka fita da ni. Waɗansu suka zo da mashin, wasu yan yi mutane rufu da rumbu da suka zo da yaran guda biyu a sabon gida, sun zo suka fita da ni har aka tafi da ni lumbu da kyar.
Honorable Musa Abarshi dai shine shugaban karamar hukumar Usa, wadda ko yayi murabus sakamakon aukuwar wannan lamarin, domin a cewarsa ya yi iya nashi ƙoƙari domin ganin ya shawo kan matsalar, amma dai haƙarsa bata cimma ruwa ba. Bai da wani tagomashi ko wani hanya da zai tallafa wa al'umma da lamarin ya shafa a yankinsa. Hakan ya sanya ya yi murabus daga mukaminsa na shugaban karamar hukumar Usa a jihar Taraban, wadda ya ce.
Dole duk wani abin da zai faru da su zan kare su. So aka waye gari yau na gagara kare su, zai kyau sai da na yi murabus. Ba abin da bai ba gwamnati ta dan agaza min ne dan samun biya bukatu na wayan mutanen wanda suka ji ciwon kai su asibiti. Yanzu da nake magana da kai, wallahi wasu ma inda za matsugune ma babu. Jiya na gan yan wana suna kwanciya gindin itatuwa a daji. To amma da yake na gan ban da wani ƙarfi fiye da ƙarfin da ya kamata gwamnati su bani, sai da na yi murabus.
Yankin Usa da Takum yanki ne da aka daɗe ana fama da matsalar rikici tsakanin manoma da makiyaya a yankunan. Sai gashi a baya-bayan nan kuwa al'amarin ya yi sanadiyar kashe rai akalla takwas da kuma kona gidan babban sarki na karamar hukumar Usa a jihar Taraban. Lado Salisu Garba, Muryar Amurka, daga Jalingo a Najeriya.
A gaida Lado Salisu Garba da wannan rahoton. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Ibrahim ya da labaran duniya kashi na biyu.
To Baballe, wata ƙungiya a birnin Washington na Amurka na shirin kashe dala miliyan 70 don kafa wata sabuwar jam'iyya da zamar samar da ɗan takarar shugaban ƙasa na uku. Ƙungiyar ta damu da yadda takara tsakanin shugaba Joe Biden da tsohon shugaban Amurka Donald Trump a shekara ta 2024 ke daɗa zama abu mai yiwuwa, duk da yake ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a na nuna cewa akasarin Amurkawa sun fi son kar kowannensu ya yi takara. Ƙungiyar mai suna No Labels, ma'ana marar ɓangare, tana kiran kanta ƙungiyar Amurkawa masu aiki da hankalinsu, kuma ta yi shekara da shekaru tana ƙoƙarin ganin an cimma daidaito tsakanin manyan jam'iyyu biyu a majalisun dokokin tarayyar Amurka. A tsawon shekara guda da ta gabata ko ma fiye, ƙungiyar ta mai da hankali kan zaɓen shugaban ƙasa, tana mai imanin cewa akasarin Amurkawa sun gaji da tsarin jam'iyyu biyu wanda ke cike da takaddama tsakanin Democrat da Republican. To sai dai ƙungiyar ta ce har yanzu bata yanke shawara Na tsaida takamaiman ɗan takara ba. Tana cewa yin hakan zai zama wajibi ne kawai idan a tsakanin jam'iyyar Republican da Democrat babu wadda ta tsaida ɗan takara da akasarin Amurkawa masu tsaka-tsakin ra'ayi na siyasa suka amince da shi. Ƙasar China na ganin tana da hurumin sake fasalin harkokin duniya, abin da wani ɗan tawayen China mai suna Ai Weiwei ya gaya ma kafan labarai ta AFP kenan jiya Laraba, gabanin buɗe dandalin baje kolin kayan fasaharsa a birnin London. A wannan baje kolin da aka yi a dandalin ajiye kayan tarihi na fasahar sassaka da siffa, akwai dubban abubuwa da wannan ɗan China mai fasaha da ya tattara tun daga shekarun 1990 zuwa yau. Ai, ɗan shekaru 65, wanda ɗan wani mawaƙi ne da tsohon shugaban jam'iyyar Communist ke ji da shi, wanda ya taka rawa wajen siffanta dandalin wasan Olympic na shekara ta 2008 da aka yi a birnin Beijing. Mai yiwuwa shine wato fasihi ɗan China mafi shahara a wannan zamanin. To amma ya shiga uku bayan da ya caccaki gwamnatin China, kuma an jefa shi kurkuku na kwanaki 81 a shekara ta 2011, inda daga baya ya koma ƙasar Jamus bayan shekaru 4.
A gaida Ibrahim Ka-Almasih Garba da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Za mu sake leƙawa Najeriya. Ofishin kamfen ɗin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour ya nuna damuwa ainin kan zargin cin amanar ƙasa da gwamnatin Najeriya ta yi wa Peter Obi. Wannan ya biyo bayan bayanan ministan labaru Lai Muhammad a Amurka cewa kalaman Peter Obi cewa san ba daidai ba ne a rantsar da Bola Tinubu a 20 ga watan 29 ga Mayu ba, don bai lashe zaɓe ba, ya zama cin amanar ƙasa, don haka zai iya tunzura jama'a su da fitina. Nasiru Adamu El Hikaya, gare ka.
Tun gabanin bayanan na Lai Muhammad da ke nuna matsayar gwamnatin Najeriya, tuni hukumar NBC da ke kula da kafafen rediyo da talabijin da ci tarar gidan talabijin na Channels naira miliyan 5 don zantawa da mataimakin ɗan takarar Labour da Baba Ahmad, da shi ma ke nuna rashin dacewar rantsar da Tinubu. Shi kansa Peter Obi ya yi watsi da zargin da nuna takaicin cewa wasu na neman ɓata masa suna, kuma musamman a ce da irin ministan labaru Lai Muhammad kan abin da ya ce don karbuwa ne da ya samu. Yana mai musanta faifan sauti da ya fito da zantawarsa da shugaban majami'ar Winners Pastor Oyedepo, inda aka ji Obin na zayyana zaɓen da ya gabata a matsayin yaƙin addini. Kakakin kamfen ɗin Yunusa Tanko ya ƙarfafa bayanan na Obi, amma in ma laifi ne kowane ɓangare ya aikata irin haka.
Za a zo a faɗa maka a masallaci a ce maka kakka zaɓi iyamuri ko kakka zaɓi wani ba musulmi ba. Wannan an yi su da yawa, ba wanda ya ce uku. Tutar mu dai alhamdulillah Allah ya karɓe ta, mutane na son mu. To sai a zo amma nuna mana wannan maganar cewar kila ko muna ci da maganar addini ne. Tsakanin gaskiya ya kamata mutanen mu su farga, balle arewacin mu na Najeriya.
Shin zargin mutum da cin amanar ƙasa ya wadatar ko akwai abin da gwamnati takan yi daga baya bisa tanadin tsarin mulki? Barista Mai Nasara Kogo Umar masanin tsarin mulki ne.
To, wannan ya rage ga gwamnati. Idan gwamnati tana la'akari da nauyin da take da shi ƙarƙashin sashe na 14 sakin sashe na 1 na tsarin mulkin Najeriya, inda aka ce talaka shine dodon da ake matsafi da sunan demokradiyya, ma'ana sovereignty belongs to the people, to dole ne a kare haƙƙin miliyoyi 220 na 'yan Najeriya akan irin wannan mummunan kalamu da Peter Obi ya yi, ko kuma ba ma shi ba, duk wani wanda yake yayi wani kalami wanda yake zai iya kawo mana tsaga ko kuma baraka ko kuma barewa a jamhuriyar Najeriya da take dunkulallen ƙasa. Dole ne gwamnati ta tashi a ƙarƙashin sashe na 36 na tsarin mulkin Najeriya. Dole ne babu wani wanda ya fi wani a gaban shari'a. To saboda haka dole ne a gurfanar da irin waɗannan a gaban kotu, a bincike su, su yi bayanin me suke nufi da irin wannan kalamu da suka faɗi.
A nan Yunusa Tanko ya buƙaci jami'an tsaro su tono waɗanda suka yi kwarmaton hirar salula ta Obi dan yana ganin su ke neman ta da fitinar.
Wannan fefe dole ne a bincike ta, su waye suka fito da ita, su waye suka fallasa ta. Kuma 'yan jarida ya kamata ku bincike, domin an saba kurin mutum ya zo ya fito da magana a yanan gizo ce kurin kowa ya kama. Ba za mu ƙoƙari mu san zo daga ina ta fito ba, wane ne ya wallafa ta. To wata ran za mu samu an faɗa mana cewa shugaban ƙasa ma gaba ɗaya ya ce shi ba shugaban ƙasar Najeriya ba ne, mutane su kama su riƙe.
Za a jira a ga mataki na gaba na gwamnatin da zuwa yanzu zargi ne kaɗai ta ambata, yayin da Obi, Atiku na PDP da jam'iyyar APM ke neman kotu ta soke nasarar Tinubu da nuna an yi rufa-rufa a zaɓen. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Nasiru da wannan rahoton, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Ya Allah, ya Allah na roƙa. Allah ni kai ne na roƙa baro ki ka ton ka hoyi ba. Ku jama'a tambaya ni ke da. Ku jama'a tambaya ni ke da.
Ƙungiyoyin da suke kawo kuɗi, in ma suna ba da kuɗin, ba kuɗaɗe suke bayarwa ta hanyar da ya kamata su yi wa matan amfani wajen tsaya takara suke ba da su ba.
Idan ka lura, siyasar mu ta Najeriya kusan ana samun abin da ake cewa ci gaban mai haƙar rijiya. Muna yin gaba, muna daɗa lalacewa.
Tun da aka ƙaga mana talauci da wahala da yunwa da rashin kuɗaɗe a hannu, an ƙirƙiri wannan ne musamman dan irin wannan lokaci. To koya aka zo aka ɗan jefa maka, dole ka karɓa ka yi musu abin da suke so.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da asuba. Alheri Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. Idan kuna biye da mu, makon da ya gabata muka fara nazartar rawar da mata suka taka a babban zaɓe da aka gudana a Najeriya da burinsu na ƙara shiga a dama da su ya gamu da cikas. Har yanzu muna tare da Honorable Maryam Umar Ƙofar Mata, 'yan siyasa a jam'iyyar APC, da barista Amina Umar da ke sharhi kan al'amuran yau da kullum, sai Comrade Hayya Shu'aibu Ungogo, shi ma mai sharhi kan al'amura da suka shafi shugabanci. A tattaunawa da muka faro makon da ya gabata, Comrade Shaibu yana bayani kan rauni da aka samu a tsarin tallafin da waɗansu ƙungiyoyi ke badawa na ganin mata sun samu shiga, lokaci ya ƙwace mana. Inda kuma za mu tashi kenan yau a tattaunawa da wakilinmu Mahmud Ibrahim Kwari ya jagoranta.
Ƙungiyoyin da suke kawo kuɗi, in ma suna ba da kuɗin, ba kuɗaɗe suke bayarwa ta hanyar da ya kamata su yi wa matan amfani wajen tsaya takara suke ba da su ba. Ko kuma ma ba sa ba wa matan da za su yi takara kai tsaye. Mai wani ta wasu hanyoyi suke bi da sunan cewar ana taimakawa matan, amma gaskiya ba a yi.
Ɗaya daga cikin batutuwan da ta bijiro da su shine cewa ku maza kuna mamaye, ko kuma maza suna mamaye wato harkokin siyasar, sun hana su sakat misali. Baka ganin cewa kamata ya matan su masu dage sosai domin su sama kansu yanci?
Eh, za su, wannan gaskiya ne, maza sun mamaye to, amma na tabbatar za su dage. Abinda Bahaushe yake cewa wai duka yau duka gobe shi kan sa bakin ba'auzin tawaye. Nan gaba za a yi. Ai ga mace nan ta fito takarar gwamna kuma ana kafsa da ita. Wannan shine karan farko. Wannan wata alama ce, wata dan bace. Ina tabbatar ma da cewar nan gaba zaɓen da za a yi zai nuna a fili irin mata, akwai mata managartattu wanda irin waɗannan danniyan nan da ake yana ɗaya daga cikin abubuwan da hana su motsi. Amma wannan ta Adamawa ya nuna a fili cewar ga irin yunkurin da ta yi, ga kuma yanzu ta kai ga cin zaɓe ma. Duk ma yanda za dan wannan alamu ne ya nuna cewar kamar wata wani danniya ce da ake nema a yau matan ƙarara.
Barista Amina, duk zancen nan da ake ta cewa mata su fito takara su shiga gwamnati a dama da su shine kusacinsu da iyali. Saboda su suna da bukatu na musamman. Bayan nasu na kansu kuma akwai yara a ƙarƙashin su. Kuma abin mamaki, matan nan su ne fa suka fito an ce sun fi kowa jefa ƙuri'a. Amma kuma gashi kuma mata 'yan uwansu sun faffaɗa a zaɓen. Me yake faruwa?
To, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Kamar yanda wanda suka gabata suka magana, ni zan kalli abin ta ɗan wani ɓangare guda ɗaya. Kamar yanda ka sani, mata su ne jigon tafiyar iyali. Saboda mu muke ɗaukan ciki, mu muke haihuwa, mu muke shayarwa, mu muke raino, mu muke tarbiyya. To a duk inda mace take tana son zaman lafiya da kwanciyar hankali. Idan ka lura, siyasar mu ta Najeriya Kusan ana samun abin da ake cewa ci gaban mai haƙar rijiya. Muna yin gaba, muna daɗa lalacewa. Siyasar ta koma ta tashin hankali, ta dabanci, ta cin mutunci, wanda ita kuma mace a ɗabi'arta da halittar da Allah ya mata ba ta so. Duba da cewar idan ka ga wahalar da mata suke sha yanzu, misali a Kano inda nake, inda na sani, in ka je asibitin Nasarawa, asibitin Murtala da duk wani asibiti na Kano, adadin haihuwa da mutuwa kusan nema ake ai kankankan. Matan nan mu muke haihuwa, mu muke mutuwa, 'ya'yanmu ne suke haihuwa. Za ka ga dukkan madafun ikon nan mazan nan sun tattare da ƙarfin ƙwanji da tashin hankali, wanda ita kuma mace bata san su ba.
Amma kuma ana bata indomi, a bata taliya ko atamfa kuma ta je ko sabulu kuma ta je ta dangwala.
Ba wannan zaka faɗa, amma yanzu an kai wayewar da za a karɓa kuma mace ta samu abin da ranta yi mata daidai. A wannan ɓangaren an samu ci gaba, sai dai abu ɗaya da zaka ce wannan manipulation, ban san ya zan ce manipulation da Hausa ba, wannan wani kadandana da dukunkuna da maza siddabar da maza suke yi, wanda kamar yadda Hajiya Maryam da Malam Yahaya suka faɗa, kuɗin da ake samu a harkar siyasan nan, mazan nan sun riga sun dage sun ce su kaɗai za su.
Wani dabaru ne.
Wanda idan ka duba tun daga 1999 zuwa yanzu, International Convention ne, African Charter, ƙasashen da suka ci gaba duk sun sa hannu cewa ga wani adadin kaso da za a ba wa mata, wanda kiri-kiri an ƙi a girmama wannan dokar. Wanda rashin girmama dokar shi ta ja mana duk yanzu in zaka duba gidan yari matasa ne a ciki. In ka duba waɗanda ake
Amma tambayar da ake barista, tambayar da ake kullum, abin da ke ɗaure mutane kai shine alƙalima sun nuna zaɓen nan da aka yi Najeriya na shugaban ƙasa da na gwamnonin nan da na 'yan majalisa, kashi mafi tsoka mata ne suka fito suka yi. Abin da ake sa rai shine dukkanin kusan 'yan takara mata da suka samu dama za su tsaya takara a ga su ne suka ci zaɓe. Yaya aka yi matan nan su suka fi jefa ƙuri'a kuma matan 'yan uwansu suka zo suka faɗi?
To duk da dai ana cewa dimokuraɗiyyar Najeriya jaririya ce, amma duk mutumin da aka ce ya kai wajen shekara 26 ai kaga ya isa aure. To abin da yake faruwa dai kamar yadda wanda suka gabata suka yi magana, har yanzu dai danniya da fin ƙarfi irin na maza ne. Misali yanzu akwai takarkari misali na gwamnoni, babu manya-manyan jam'iyyar nan da a ciki ta ce a ɗauki mace ta zama mataimakiyar gwamna. Kuma ba zan shiga rigar malamai ba, amma a daidai gwargwadon sani na na addinin Musulunci, shin haramcin shugabancin mace da kuma tabbatuwar adalci, wanne Musulunci ya fi so? Abu biyu ne, shugabanci da adalci. Adalci shi ake nema a ko'ina. Matan nan yanzu wannan siyasar da malamai suke ta kumfar baki a kanta cewa mace ba za ta shiga ba, Allah bai ce ba, tambayar da zami wa malamai, wai daman irin wannan siyasa ita addini yake nufi? Mu mun sani a tsari a inda malamai suka karanta mana a tsari na shari'ar Musulunci babu wani political party, babu wani delegate, babu wani primary election, babu wato wannan shi muka sani Musulunci. Tunda an ajiye ba musuluncin ake ba, demokaradiyya ake, to a fito a gaya mana inda demokaradiyya ta hana mata su tsaya ake fakewa da addinin Musulunci. Yanzu inda zaka san abin san kai ne, idan yanzu mutum bai da lafiya aka ce za a yi mai operation, baya tambaya likitan mace ce ko namiji ce, sai a shugabanci. Idan an zo za a tuka jirgin sama aka ce ai pilot kaza ga awoyin da yana, ba a tambaya mace ce ko namiji. Illa iyakaci sai abin ya zo madafin iko, saboda da tare da dukkanin girmamawa ga mazan nan su suka iya daba, don babu macen da za ta haifi ɗa mace ta ce ɗauki makami ka je don saboda ni, ba a yi a siyasan mata a duniya, ba a haka, su dai suke yi. Shi yasa a koyaushe suke kange mata, suke hana mata su shigo, saboda idan mace ta shigo aka dama da ita za a samu zaman lafiya, za a rage babakere da handama da sata kuɗin al'umma, za a rage sata a ilimi, za a rage sata a ma'aikatan lafiya, za a rage duk wani al'amari da ya shafi mata za a yi. Saboda an ka duba addinin Musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba wa mata dama sosai.
Honorable Maryam, har yanzu tambayar da na yi wa ita barista Amina ita zan daɗa maimaita miki domin ga alama bata ba da amsoshinta gaba ɗaya ba wataƙila.
Mata sun fi yawa a kalkalman da aka fito aka yi zaɓe na shugaban ƙasa da na gwamnoni da 'yan majalisa nan da aka yi. Amma kuma mata sun fi kowane lokaci faɗuwa zaɓe. Me yake faruwa ko me ya faru?
To, wato abin da nake so in shaida maka, ni a inda na yi zaɓe, gaskiya maza sun fi mata fitowa. Muna tabbatar maka da wannan abin kusan baki ɗayan ƙasan nan ne. Mata ba su fito zaɓe kamar yadda maza suka fito a zaɓuɓɓuka na baya ba. Dalili shine matan sun yadda sun gamsu cewa idan sun zaɓi abin da suke so ba a ba su.
Amma an ce akwai rahotannin da suka tabbatar cewa an taba su taliyar Indomi da sabulu kuma sun ji sun dangwala.
Eh to, ai ba za ka hana ba, tunda aka kaga mana talauci da wahala da yunwa da rashin kuɗaɗe a hannu, mutum yana jin yunwa ba shi da shi, ka zo ka bashi sai ya ki karɓa, ai ba zai yi ba. Kuma dama an ƙirƙiri wannan ne musamman dan irin wannan lokaci, saboda in an sa ku a cikin wahala da musiba da kaka na kayi, to koya aka zo aka dan jefa maka, dole ka karɓa ka yi musu abin da suke so.
Kaɗan kenan daga bayanin Barista Amina kan wannan batu. Sai ku kasance tare da mu mako mai zuwa inda za mu ɗora kan wannan mukalar. Muna godiya ta musamman ga bakin namu, Honorable Maryam Umar Ƙofar Mata da Barista Amina Umar da kuma Comrade Hayya Shu'aibu Ungogo, sai kuma madugun tattaunawar Mahmud Ibrahim Kwari da suka ba da gudunmuwa ga nasarar wannan shirin. Yanzu a madadinsu da kuma sauran abokan aiki da suka hada da Jumbe Hamza da ya daidaita sautin shirin, Alheri ke cewa Allah tabbatar mana da alherinsa.
Kai mata su ne duniya, su ne.
A gaida Alheri. Kafin mu je ga shirinmu na ƙarshe, ga karatun Alkur'ani mai tsarki daga bakin yara manyan gobe albarkacin watan Ramadan.
Assalamu alaikum, sunana Usman Khalifa daga Sharif Sabilu Salam Accra. Da karanta Suratul Rahman. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ar-Rahman Allamal Quran Khalaqal Insan Allamahul Bayan. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تؤسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والأب ذو الأسف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان. ولهم جوار منشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان. كل من عليها فان ويبقى ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان. يسأله ما في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق الله العظيم.
To masu sauraro, ya sai a yi mana afuwa, ba za mu samu damar kawo muku takaitattun labarai ba. Amma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci.